Fili don maganar alil baitin nan bai ta dinga rufewa ba.
Komai ma ya fito fili don maganar ahlul baitin nan bai ci aron karfewa ba.
Ya zama dole na nuna wilaya ta da bara'a ta ƙarara, tunda musulmi ne ni lallai na yi wa kafurci kaura. Da mai wilaya da mararci ni dai na san da akwai tazara, tunda na mika wilaya ta ba zan ɓoyewa kowa ba. Yau jama'a daga an shiga rudani, an mance masu gida, an ɗauko wata al'umma an sa gaba an bar masu gida. Wai wani da wani alil baiti ne na kula har abada, an aikowa a kira shi da sunan shi ba zan rufe ko ɗaya ba. Komai ma ya fito fili.
Don maganar ahlul baitin nan bai ci aron karfewa ba.
Kai yau maganar mu ta mai hujja ne, kai mara hujja da baya. Kar ka taho in ba ka da hujja, dan ni ba na zan karya. Dan yau na ɗauko aiki kun babu gudu ba ja baya, sai na gama abin da na fara ba dan ai mini tafi ba. Na ɗauko maganar kulafa ne wacce mai can baya. Mun ce muku su 12 ne, amma kun ce mun yi ƙarya. Ku kuma kun ce su huɗu ne, to sai ku ga na ɗan ja baya. Da dai na ce zan yi shiru na ji kayya sun ba zai yiwu ba. Komai ma ya fito fili.
Don maganar ahlul baitin nan bai ci aron karfewa ba.
Kai ni ke da gaskiya na rufe kai da na aiki mummuna. In ma na yi hakan ma to ya zan yi da mai saurare na? Tilas ne na fito na faɗa muku ni dai ga hujjoji na. Sai ku fito mu faɗi ta faifai, ba zan ɓoye komai ba. Eh, shi maganar kulafa guda huɗu, zo ka ji menene asali, domin ka san sai da haƙori sannan yaro zai ji guli. To bijirewa wasiyar annabi ai shi ne asalin asali, ni kuma duk wanda ya ƙi binsa ba zan taɓa yi masa kara ba. Komai ma ya fito fili.
Don maganar ahlul baitin nan bai ci aron karfewa ba.
Ai ba wata hujja ko ɗaya wadda ta nuna khalifa ba Ali ba, in kuma kun ga akwai ku faɗa mun, dan ni ban san ko ɗaya ba. Ban ja inda rasuli ya ce mu bi wani fa da imami ba, ni kuma dukkan wanda rasuli ya ce na bi ba zan sanyi ba. Eh, sanda na rera kasidar Gadir fa na yi bayani mai kauri, don haka ne na biya ta a sannu fa na kina yi ta cikin sauri. Har ayar Ƙur'ani na faɗa ba wanda ya mun ko tari, amma mun ce 12 ne kun ce san ba haka ne nan ba. Komai ma ya fito fili.
Don maganar ahlul baitin nan bai ci aron karfewa ba.
Ai duka kalifofin Zuljudu Banu Hashim ne ai kunji, sannan dukkan su dahirai ne, ga fa kaɗan daga hujjoji. Annabi ya faɗi siffofinsa a cikin hadisai daga munji, amma mai zai sa na ɗibi ka yin haka to ba dai ni ba. Sannan ranar gandaga mata nuna kalifanci ƙarara, sai kuma ranar yin hijira nan ma kun san da akwai tazara. Sannan yana yawan furtawa in suka zauna gun hira, kuma ya ce fa a baya ne Ali ne mafita bai ce wani ba.
Komai ma ya fito fili don maganar ahlul baitin nan bai ci aron karfewa ba.
Ai kai mu aje komai fa mu ɗauki Gadir, ni ta yi mun komai. Ballig ma unzila ilayka min rabbika ta ƙare komai. Allah ne bai sa shi ya tsaye da Ali kai an ƙare komai. Yayi naɗin kuma kun ce bai yi ba, kai ban san me zan ce ba. Bayan an yi naɗin Ali ne nan take a gun Jibril ya zo. Al-yawma kamar lakum ta sauka fa shi ne ya furzo. To da kalifancin Ali ne addini ya cika haka ya zo. Hujjojin fa suna da yawa ba zan gaji gun kawo wasu ba. Komai ma ya fito fili.
Don maganar ahlul baitin nan bai ci aron karfewa ba.
Ai sannan kowa shaida ne a wajen ba zan cire ko ɗaya ba. Kowa ya yi wa Imam Ali bai'a ai ba za ku mu samun ba. Kai ka san haka ni na san haka, to kuma ya ba za mu ba. Ni tsoro ba za ya saka ni lulluɓe haƙo na rufe ta ba.
Da an bai wa Imamu kalifancin farko da ba haka ba, da kula fa su 12 cif cif za mu gani, ai ba gudu ba. Amma saɓanin haka to menene ma bai haifar ba? Ga wasu na inkarin annabi bai gama kawo sako ba. Komai ma ya fito fili.
Dan maganar ahlul baitin nan bai ci aron karfewa ba.
Eh, sai ku faɗan a ina ne ma wayan da wanda ba Ali ba, sannan wane ne shaidar haka? Ni har yau ban gano ba. Kuma wai waye masa bai a amsa ta ba ku furto ba, amma kun cika kan jama'a da faɗin huɗu ne ba 12 ba. Eh, ba DC ba aya, amma duk kun cika kan kowa. Wanda ya zo da batu ingantacce jama'a su yi mai tsawa. Yanzu kamar shaga Abdul Jabbar malam ne mai ban shawa, amma sai da su taru su mai sharri ba su nuna gazawa ba. Kai komai ma ya fito fili.
Dan maganar ahlul baitin nan bai ci aron karfewa ba.
To wai dan ya ce zai fi wasiyar annabi baji babu gani, dan haka ne suka yi masa mata kai sun manta jiki da jini. In har za ku a kwana a tashi ba za ya fito kuma za ku gani, duk sai ya tattona asirinku na guda ba zai rufe ba kai. Eh, zan yi misali da Jafaru Sadiq ne don mu ji karfafuwa. An kulle shi tsawon shekaru amma aikinsa yana bazuwa. Ana ta ganin an dakatar da shi, gashi muri da yana daɗuwa. Don haka sara da sassaƙa ba zai hana gamji toho ba. Komai ma ya fito fili.
Dan maganar ahlul baitin nan bai ci aron karfewa ba.
Fatima za mu yi muku halarci ko da kowa bai so ba, dole mu kama wasiyar annabi mu ba za mu butulce ba. In fifita wani a saman ahalin zuljudu ba zai yiwu ba, in dai ga ku iyalan annabi ai wani bai wuce banza ba. Kai komai ma. Eh, uzuri ne kai da kaji ka san ba zan taɓa sanyi ba, kai kuma ban ɗau hanyar annabi dan in bi ta da wasa ba. Sannan har gakin jama'a ba zai taɓa sa ni ji tsoro ba. Ni aƙida ta daga annabi sai ahalinsa nake duba. Komai ma ya fito fili.
Dan maganar ahlul baitin nan bai ci aron karfewa ba.
Bai a da'irar mu ta hubbu batula fa duk na duba babu rago. Malam in har kana da tsoro to na rantse kar ka shigo. Dan a gurin soyayyar annabi wa alihi mun kai bango. Mun tafi mun tafi mun tafi mun tafi ko kai kira ba za mu ji ba. Komai ma ya fito fili dan maganar ahlul baitin nan bai ta.